Allah wanda da ikonsa da kaddarawansa al'amura suke faruwa kuma suke gudana. Muna jaddada godiyarmu ga Allah ta'ala wanda ya ba mu ikon sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi cikin wannan yammaci mai albarka. Yammaci na Lahadi wanda yau 13 ga watan Al-Muharram, wanda shine watan ɗaya daga cikin jerin watannin musulunci a wannan shekara bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448, wanda ya dace da yau 28 ga watan shida shekara ta 2026 a irgin watan Bature. Allah ya ba mu ikon sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidul Umma, da ke wannan cibiya ta musulunci mai suna Modibbo Muqaddam Umaru a wannan garin namu Kumo, da ke wannan karamar hukumar tamu ta Akko a wannan jihar tamu ta Gombe, Najeriya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala a cikin dukkan al'amura. Muna fata kuma Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu a cikin dukkan al'amura. Kamar yadda muka saba, muna yin karatu a wannan irin rana da wannan irin lokaci daga littafin Riyadus Salihin, littafin Imam Nawawi, Allah subhanahu wata'ala masa rahama, tare da duba sharhi wanda Malam Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yayi, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa da rahama. Muna fata Allah mana jagoranci mai kyau, ya ba mu ikon mu faɗa daidai, ya ba kunnuwa kyakkyawan saurara da fahimta. Muna roƙo Allah ba mu ikon mu iya yin aiki da abin da muke karantawa ko ake karanta mana a ko'ina. Kafin mu fara karatu, daga cikin alhairan da ya shigo wannan cibiya da albarka, kasancewa a cikin waɗannan kwanaki wasu ‘yan uwa malamai daga cikin malumanmu a wannan ƙasa mai albarka da suke karatu a ƙasa mai albarka sun zo hutu, sannan kuma suka samu daman zarafi da suka kawo wannan gari namu ziyara, kuma suke gabatar da daura wa 'yan uwa ɗaliban ilimi a wannan cibiya mai albarka, wanda tuni an fara shi jiya kamar yadda da yawa daga cikin uwa sun sani. Muna fata a ƙara ba su haɗin kai, sannan su kuma ɗalibai da ke wannan daura su ƙara zagewa da ƙoƙari da himma da ƙwazo. Domin abu ne da yake da lokaci, sannan kuma yake da dama. Idan damanka ta kubce na yin wasu abubuwa, kana ji kana gani ba zai taɓa yiwuwa ba. Za ka duk lokacin da dama ta samu ba a wasa da ita. Kwanaki ne takaitattu wanda duka-duka su tattare kolin su gaba ɗaya zuwa sati mai zuwa ne. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin fa'idarsa kasancewarsa daura ne da ya shafi wato ɓangaren hadisi, domin cibiyar da ke gabatar da wannan su ne Center for Sunnah Studies in Africa, Markazin Dirasati Sunna fi Afirikiya. Cibiya ce da ke koyar da sunna ta Afirka gaba ɗaya, suka kawo wannan gagarumin aiki a wannan cibiya. Don haka yaran da ke waɗannan karatu bai kamata su yi da wasa ba, kamar yadda muka ce dama ce. Da yawa daga cikin matasanmu suna ƙoƙarin karatun Alƙur'ani mai girma, amma da yawa daga cikin masu karatun Alƙur'ani mai girma sai ‘yan kaɗan su ne wanda suka damu da neman wasu ɓangarori na ilmummuka masu amfani. Sannan daga cikin nau'in ilimi mafi amfani babu kamar hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi hadisi wato jirgin ruwan Annabi Nuhu ne, safinatu Nuhin ne alaihi salam. Man dakhalahu naja, duk wanda ya shiga ya tsira, wanda bai shiga cikin wannan jirgin ruwan ba kuma shine wanda wato ruwa zai kama. Allah sawaka. Don haka bayan sanin Alkur'ani mai girma, daga cikin ilmummuka mafi fa'ida babu kamar ilimi a na hadisi. Shi yasa wani mawaƙi ke cewa kullul ulumi siwa alqur'ani mushkilatun illa alhadith wa ilm alfiqh fi ad-din. Al-ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa dhaka waswasu shayatin.
Hakikanin ilimi, duk wani ilimi ma ce kullul ulumi siwal qur'ani mushkilatun, duk wani ilimi kuma ba alqur'ani mai girma, to wannan wani abu ne da ke shagaltarwa. Illa alhaditha wa ilm alfiqh fi din, sai dai hadisi da ilimin fiqhu wanda da shi ake sanin addini. Mun gane ko? Yawa. Don haka sai ilimin hadisi, sai kuma ilimin fiqh da ake fahimta addini da shi. Allah ta'ala ya samu dace. Za mu tashi a babu sabar, ko in ce muna cikin babu sabar. Za mu tashi kan hadisi na 31. An Anas radiyallahu anhu قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة تبكي عند قبر، فقال: اتق الله واصبري. وقالت: إليك أني، فإنك لم تصب بمصيبتي ولم تعرفه. وقيل لها: إنه النبي صلى الله عليه وسلم. فأتت باب النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين، فقالت: لم أعرفك. فقال: إنما الصبر عند الصدمة الأولى. متفق عليه. وفي رواية لمسلم: تبكي على صبي لها. Wannan hadisi, hadisi Anas bin Malik, wanda mun yi magana a kansa tun da jimawa, ɗaya daga cikin manyan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma yaron gidan manzon Allah ne, tsira da mitin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Anas bin Malik, Allah ya daɗe shi. Kala ya ce, marra nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bimra'atin tabki inda qabrin. Annabi tsira da mintin Allah su tabbata a gare shi ya wuce wata mata tana ta zabga kuka a wajen wani kabari. Mace ce a wajen wani kabari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ya samu tana ta rusa ihu, tana ta zuba kuka. Fakala sai ya ce, ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah kuma ki yi haƙuri. Ki ji tsoron Allah kuma ki yi haƙuri. Dan me? Saboda ba a son kuka a inda kabari yake. Abinda ake ana addu'a ga mamaci, Allah masa gafara, Allah ya masa rahama, Allah ji kansa, Allah ya sa haske a kabarinsa. Wannan shine abin da ake wa mamaci. Amma ba dinga rasa kuka ba, domin kuka baya masa amfani, bal ma kukan mai kuka wa mamaci yakan cutar da mamacin ne. Sanin wannan yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata, ki ji tsoron Allah kuma ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki dauriya akan wannan abin da ya same ki. Fa qalat, sai ta ce, ilaika anni, ka matsa ka bani gu, fa innaka lam tusab bi musibati, ai abin da ya same ni bai same ka ba ne, shi yasa baka san abin da ya same ni ba ne, ba kai ya sama ba, shi yasa zaka faɗa min wannan magana. Walam ta'rifu, bata san shi ba. Wannan da take magana da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita bata san shi, bata san waye ba ne. Yazo yana bata haƙuri, Allah ka matsa ka bani waje, abin da ya same ni ai da ya same ka da ba haka ba, kai ma ba kai abin ya sama ba, shi yasa. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Wani lokaci mai ba mu wani haƙuri, wani lokaci za ga idan abu ya same shi sai a kasa samu mai bashi haƙuri, domin za a yi ta ƙoƙarin bashi haƙuri amma a kasa haƙura. Ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un mutane. Yau shi yake ba wani haƙuri, ayya sai haƙuri dai wani, sai dangana dai wani, abun to ya za a yi, layi ne yana kan kowa, mutuwan nan dai ba yadda aka iya, dole ta samu mutane, sai haƙuri, sai haƙuri. Amma ran da in ba sa'a ba ta same shi, shi kuma to kaf anguwa za su taru suna ba shi haƙuri, ba zai haƙuri ba. Haka ga yadda matsalar take kenan. Ranar kuka yana so ya zama kenan al'ada. Kuma sannan majoritin mutane sukan yi kuka ne wa nasu in abin su ya shafa. Amma idan ba nasu ba ne, bai shafe su ba, to da wahala ka ga wayan wani na zuba. Ko ba ka ba ne? Sai zai kabari sau dubu, Zubar da hawaye ba, bai kuka ba, saboda ba babansa ba ne, ba jatumarsa bace, ba ƴarsa bace, ba matarsa ba ne, ba ɗansa ba ne, ba abokinsa ba ne. Ran da zaga hawayensa ya zuba, to sai ran da na jikinsa ne ya mutu. Haka kuka ya zama al'ada, ba kuka ne na tsoron Allah ba. Amma kuka na tsoron Allah, ya kamata tsoron Allah da bawa ya shiga cikin makabarta da shigansa jikinsa ya ɗauki izina da wa'azi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: kuntu nahaytukum an ziyarati al-qubur ala fazuruha al'an fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Manzo Allah ya hana mutane zuwa makabarta, ya hana sahabbai. Daga baya ce na muku izini yanzu ku je, domin zai sa ku tuna da lahira. To kaga tunanin lahira zai karyar da gwiwar mutum, ya sa shi kila har da hawaye da sauransu. Amma sai kaga kullum in dai kaga hawaye mutum a mutuwa, to nasa ne. Kaga wannan kukan ta zama na al'ada ne. Domin idan ta ibada ne, to ko ba da nasa ba ne ya mutu fa zai iya hawaye, in wata ran bai bauta kuma zai yi. Allah samu dace. Saboda haka wannan mata bata san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake mata wannan bayani ba. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi ya batta. Fakila laha, sai aka ce mata innahu annabi sallallahu alaihi wasallam, shine fa annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, shine fa. Fa'atat baban nabi sallallahu alaihi wasallama falam tajid indahu bawabin. Lokacin da za ta zo ƙofar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da ta zo sai bata samu kowa ba, ba security, ba masu gadi. Haka kenan sai ta samu daman ganin sa ma kai tsaye. Fakala, sai ta ce lam a'rifka, mana tana so ta ba manzo Allah haƙuri, ka fa yi haƙuri, ɗazun ban gane kai ba ne fa, ai ban gane waye ba ne kai. Fakala, sai ce innama sabru inda as-sadmati al-ula. Lalle shi haƙuri a lokacin wato damuwar farko da ta samu mutum, a lokacin ya kamata ya haƙuri. Bugun farko da zai same ka na abin da ya same ka a wannan karon haƙuri yake. Amma aka tsallake sai daga baya, to ai ba lada. Kowa ya bari don wuya, Hausawa suka ce me? Ba lada. Abu sai ya zama maka dole bayan da ka iya, sai ka ce to ya zan yi yanzu kam, to bari in yi haƙuri. A wannan haƙurin babu lada. Amma haƙuri a karon farkon lokacin da abu ya same ka, wala akwai lada ciki. Akwai lada a cikin haƙuri a lokacin karon farkon da abu ya same ka. Da haka shi sa mutum na farko da zai fara baka haƙuri, ka haƙura. Kada kai masa irin yadda wannan mata ta yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san yanzu wani zai ce ka bani ku, ina kunyanka, kai nesa da ni, kar ka yadda huce a kanka. Ya za ga wani yana wannan magana, ana ba shi haƙuri akan wani abin da ya same shi, kuma yana ƙaro wani bala'i. To idan mutum ya iya juriya da dauriya da danne abin da ya same shi a karon farkon lokacin da abin ya faru, fi awwali lahaza, a karon farkon faruwan abu, Allah subhanahu wata'ala zai ba shi lada. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka fi da shi. Sannan a wata ruwaya ta Imam Muslim ya ce tabki ala sabiyin laha, wannan matan tana kuka ne akan wani yaro nata. Sabi shine yaro ƙarami wanda bai girma ba. Malam Uthaymin, Allah ya masa rahama, ya kawo wasu fa'idoji da za su mana amfani. Bari mu karanta abin da ya sauka daga cikin su a ƙarƙashin wannan hadisi. Na farko ya ce, wato a cikin hadisin za mu fahimci husnul khuluqin nabi alaihi salatu wassalam, kyakkyawan ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa da'watihi ila alhaq, da kuma yadda yake kira zuwa ga gaskiya, wa ila alkhair, kuma yake kira zuwa ga abin da shine mafi alheri. Fa innahu, lalle shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lamma ra'a hadhihi almar'a, a lokacin da ya ga wannan mata tabki inda alqabar, lokacin da take ta rusa kuka a wajen wannan kabari, amaraha bi taqwallahi wa sabr, ya mata umarni da jin tsoron Allah da kuma zama cikin haƙuri. Kaga ya wajjaha ta, mana ya fuskantar da ita, yayi ƙoƙari ya dora ta akan abin da shine mafi alheri gare ta, haƙuri, tsoron Allah da kuma haƙuri. Saboda me? Saboda ba a kuka a wajen kabari. Don haka ya kamata mutum ya zama mai tsoron Allah, kada ya zo ya dinga rasa kuka a ina? A inda kabari yake. Shi kansa mutuwa Lallai abu ne na bakin ciki wanda babu makawa ya samu dan adam a irin ɗabi'a ta dan adam. Idan mutuwa ta samu mutum zai yi bakin ciki, idanunsa zai iya zubar da hawaye, amma kururuwa da rausa ihu, wannan shi ne abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, kamar yadda ya zo hadisi, laysa minna man latama al-hudud wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wati jahiliya. Baya tare da duk mutumin da zai mari fuska don wata musiba ta same shi, ko ya yayya ga tufafi, ko kuma ya dinga kururuwa irin yadda aka yi a zamanin jahiliya. Don haka haƙuri shine mafi alheri. Sannan lokacin da wannan mata ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka bani waje ko ka nisance ni, kamar yadda shine ɗabi'an wasu a yau in wani abun ya same su a lokacin da ake ƙoƙarin ba su haƙuri ko ran wanda ke ba su haƙuri. A daidai wannan lokaci da haka ya faru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai mai da martani akan matan ba, domin da ya ga dama zai ce ku kama ta da ƙarfi ta bar wajen nan, ku ture ta tafi daga nan wajen. Musamman ma mata an hana su zuwa ina? Makabarta. Amma kaga wannan mata ina aka same ta? A wajen kabari. Ka san ku kabari a ina ake samun sa? A makabarta ne. Amma duk da haka kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce kori matan nan tafi a nan, ya dake ta, ya mata wani abu ba. Ba don komai ba, saboda bakin cikin da take ciki da damuwan da ya dame ta mai muni shine abin da ya kawo ta a wannan waje. Shi yasa malam ya ce idan da wani zai ce ha alaysat ziyaratul quburi haraman ala nisa, ashe ziyartar kaburbura ba haramu ba ne ga mata? Kulna bala. Abin da za a ce shine ƙwarai haka ne, mata su je kabari ziyara abu ne wanda yake an haramta shi akan mata, bal ma yana daga cikin manya-manyan zunubai a samu mata a makabarta su je binnewa ko su rikiyar gawa, ko wata rana haka kawai ce za su je su ma mazajensu da iyayensu suna ciki, da yayansu za su je su ma su shiga. Wannan akan mata haramun, yana ɗaya daga cikin manyan zunubai. Saboda Annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce lu'ina za'iratil quburi wal muttakhidina alaiha al masajida was surraj. An tsinewa mata da ke ziyaran kaburbura da mutanen da ke ɗaukan wajen ya zama wuraren sujjada da kuma wanda suke kunna fitilu a cikin makabartu, waɗannan tsinannu ne. Inji wa? Inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne da Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin Kitabus Salah. To amma wannan matan abin da malamai suka bata ƙofa shine suka ce lam takhruj li ziyara, ita ba ziyara ne abin da ya kai ta ba. Ka gane abin da aka hana mata yanzu menene? Ziyara. Amma ita wannan matan ba ziyara ba ne kai ta yanzu. An gane? Ba ta fita ne musamman da niyyar za ta je ziyara makabarta ba, a'a. Zaka shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kore ta a wajen ba. Me ya fidda ita? Wa inna ma kharajat lima fi qalbiha, abin da ke cikin zuciyarta min law'ati firaqi hadha sabi wal hazn shadid, bakin ciki mai tsanani da takaicin rabuwa da wannan ɗanata, abin da ya girmama a cikin zuciyarta yana ɗaya daga cikin abin da ya haifar da fitanta, domin ta kasa wato haƙura da juriyanta zauna, ta kasa har sai da ta je can ta dinga sharɓan kuka a inda kabarin ɗan nata a yake. Don haka kenan akwai bambanci tsakanin halin wannan mata da halin wanda za ta tashi daga gida, musamman abin da ya fi da ita shine me za ta ziyara. Za ka idan ziyara ne haram. Ina fata mun fahimta. Allah ya samu dace. Fa'ida ta biyu, annal insana yu'dharu bil jahl. Wani lokaci ana yi wa mutum uzuri saboda jahilci. Idan jahilci ya sa mutum yin wani abu, to wani lokaci ana masa a uzuri. Domin kaga yanzu ita zuwanta makabarta wato ta jahilci wannan al'amarin ne. Shi yasa ake mata uzuri akan wannan hali na wannan jahilci, sannan da kuma ake mata uzuri da jahiltan waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da take cewa ka bani waje, ilaika anni, abun nufi shine ka nisance ni, ka rabu da ni, ba ruwanka da ni. Rashin sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan yasa wasu malamai suka ce ana iya mutum uzuri a bisa rashin sanin sa a wani abu. Kamar yadda muka sani a tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mutane kauye da yawa uzuri saboda sha'anin su na kauye.
Don haka ko a yau ne, mutumin da bai san harkokin addini ba, al'amura yadda suka kamata ba, ana yi masa uzuri. Uzurin me? Uzurin halinsa da yanayinsa. Ana iya mutum uzuri a bisa yanayinsa da irin halinsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya wa ummu na Aisha cewa ba dan mutanen ki sabbin tuba ba ne ba, da na rusa ɗakin Kaban nan. Idan na tashi gina ta kuma sanya ƙofofi guda biyu, ƙofar shiga da ƙofar fita. Amma musu uzuri da yanayin su, shi yasa aka bar Kaban ta zauna a yadda take, saboda yanayin halin su da yanayin su. So irin waɗannan a shari'a misalai ne masu ɗimbin yawa. Sannan daga ciki, annahu la yanbaghi lil insan al-mas'ul an hawa'ij al-muslimin an yaj'ala ala baytihi bawwaban yamna'u an-nasa idza kana an-nasu yahtajuna ilayhi. Baya kamata ga mutum, daga cikin fa'idan da za mu sani a cikin wannan hadisi, mutumin da duk yake da amfani wa mutane, to bai kamata ya kulle ƙofar gidansa da jami'an tsaro ta yanda za su zama tsakaninsa da tsakanin mutanen da ke da buƙata a wajen shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su zo gidansa babu wani mai gadi, babu wani security, babu wani jami'in tsaro. An gane? Idan dai har mutum yana da alaka da buƙatar mutane tattare da shi kai tsaye, to bai kamata ya sa wani abun da zai hana mutane alaka da shi. Domin yanzu jami'an tsaro za su hana mutum shiga, ko? Yana zuwa za su daka masa tsawon sai kai kuma ina za ka? Mazai baya, ko ba haka ba ne? To amma idan akwai larura fa, ya halatta za a iya sa mai gadi, za a sa security, za a sa mai bindiga in ta kama sai da bindiga, za a sa masu itatuwa da masu majaujawa da masu roba, sannan za a sa masu bindiga in ta kama sai an yi haka. Musamman idan aka ce to wannan idan har aka bar ƙofar gidan a haka, mai dukiya ne, barayi ma shiga za su. Amma idan sun tabbatar da cewa akwai jami'an tsaro da makamai masu lafiya, ba mai zuwa wajen. So kenan a nan kaga sanya mai gadi ya zama wajibi ma, ba ma magana abin da ya kamata ba ne, saboda tsaron rai da tsaron dukiya ta al'ummar gaba ɗaya domin ta ci gaba da musu amfani. Amma duk mutumin da ba shi da buƙatan mai gadi, kawai yayi ne ko isa ne, kamar yadda wasu isa ce take sa su yin abu, isa ce kawai za ta sa shi ya nemi wani ya bin bayansa, isa ce za ta sa ya sa wani tsaya a bayansa, isa ce kawai, ba wai larura yake da shi da zai sa yi wannan abu. Idan babu larura to bai kamata ba. Saboda mutumin da ke alaka da mutane, to sai ya bar kofarsa ga jama'a 10 wanda za su zo su amfana da abin da Allah subhanahu wataala masa. Na'am. Yana daga cikin fa'idojin wannan hadisi, anna sabr alladhi yuhmadu alai fa'ila, hakurin da ake yin yabo ga mai yinsa, huwa sabr alladhi yakunu inda sadmati al-ula, shine hakurin da ke samun mutum a bugun farko. Wannan shine haƙuri da ake yi wa bawa yabo gare shi, domin wannan zai sa mutum ya yi tsammanin lada a cikin haƙurin da ya yi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya bashi ladan na wannan haƙurin da ya yi ɗin. Wa min fawaidil hadis, yana daga cikin fa'idojin wannan hadisi, annal buka inda al-qabr yunafi sabr. Kuka a wajen kabari yana kore haƙuri, zaka yana kore lada kenan. Idan ba haƙuri kaga babu ladan haƙuri. Zaka kenan idan kuka ya kore haƙuri, to kaga kenan kuka ya kore ladan da mutum zai samu. Shi yasa kuka wa mamaci yana da illa wa mamacin kansa da shi kansa rayayyen da yake wa mamacin, dukansu biyu suna da damuwa a sababin kukan mai kuka a gare su. Kuma wannan abu ne da yawa da yake faruwa. Da haka yana daga cikin abin da ya kamata mu dinga gyarawa na kusakurai, ko mu gyara wa mutane na kusakurai. Ga mutum yana kuka a makabarta yana ta sharban abun nan, sai a ba shi haƙuri, a ce masa haƙuri shine mafi alheri, ya haƙuri ka masa addu'a shine abun da yafi. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, hadisi na biyu, namba 32, an Abi Hurairata radiyallahu anhu Wannan hadisi da Abu Huraira, wanda shi ma mun yi bayani a kansa a baya. Abu Huraira shine Abdurrahman ibn Sakhra shine sunansa, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shine wanda ya samu baiwa cikin sahabban manzon Allah wanda babu wanda ya kai shi sanin hadda na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya kai shi cikin sahabbai yawan hadda, yawan hadda hadisi. Shi kadai ya haddace hadisai sama da 5,000. Hadisan da ya haddace sun kusan 6,000 a kafa, kamar yadda kai haddan Fatiha, kai haddan Nasi, kai haddan Falaki, kai haddan Kulhuwa, to shi kuma kai haddace hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko daga bacci ya tashi zai ta karanta su, zai karanta maka wajen duba bai kaza din. Shi yasa zuwa ka muku wannan dauran ko yaran ku za su gwada. Gashi nan kuma suna ta ƙoƙari. Malaman dauran sun ce suna ta ƙoƙari. Tun ranar farko sun ce wani ya haddace 50 a cikin hadisai da ake so su haddace wajen 300. Allah ya samu dace. Yanzu wani zai ce kai, anya za a iya kuwa? Me zai hana? Sai dai idan ba za a yi ba. Ba abin da zai hana haddacewa. Babu abin da zai hana haddacewa. Amma dai tada tana buƙatar wasu abubuwa da za su taimaka mata. Na farko, tashi da wuri akan sai na ɗaya daga cikin abin da ke sawa a iya shi. Idan mutum yana ƙarami ya gwada karatu yana iya dacewa. Amma idan mutum bayan shekaru sun cin masa yana kokowa da bakan leda, to sai a hankali. Abu da yawa abu da yawa in aka yi da shi an jima zai ce ya manta, saboda rikicin ƙwaƙwalwa sun yi yawa. Da shi yasa ake so mutum ya saba da karatu tun yana yaro, ya koya tun yana ƙarami. Da yawa abin da mutum ya iya shi yana yaro, to yakan kiyaye shi har bayan girma. Mafi yawan abin da ake koyo bayan girma ba abu ne da yake yawan zama kamar yadda yake zama kwakwalin yara ba. Amma daga cikin manyan mutane masu shekaru, wasu Allah ya musu baiwa har shekarunsu, amma sai su yi karatu kuma su fahimta. Shi yasa cikin sabon ma kaga wasu ai da girman su suka shiga musulunci, amma wasu ba su mutu ba sai da suka haddace Qur'ani. Wasu haddace hadisai da yawa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. To kar mu bawa shekaru uzuri na cewa ai mu mun girma yanzu ba za mu yi karatu ba. A'a, ai shi ilimi ana neman sa daga tsumman goyo har zuwa lokacin da za a kai mutum kabari. Zaka kenan daga ranar haihuwa ya kamata a fara koya maka karatu zuwa ranar mutuwa. Babu lokacin da za a ce mutum ya yanke. Amma dai akwai advantages da yawa ga yaro ƙarami idan aka ɗora shi akan abu. Shi yasa wanda aka ɗora su a seti, to yaro yana iya haddace Qur'ani kafin ya kai shekara 10. Wanda ya samu wannan seti, yaronsa zai haddace Qur'ani bai kai shekara 10. So a yanzu duniya ta fahimci haka. A baya idan aka ce ga yaro ƙarami ɗan shekara kaza da Qur'ani, wani sai ce ƙarya ne. Amma yanzu ba a musu haka saboda duniya ta ƙara wayewa, sannan kuma hanyoyin isowar labarun ɓangarori daban-daban sun zo wa mutane, ba a musu su da yawa. Amma da yana cikin wanda aka ce Shehu Ɗahiru Bauchi ɗayansa suna haddace Qur'ani shekara 7, wasu sai su yi musu. Da gaske da gaske ne yana yiwuwa ƙasa da shekara 7 an samu a duniya waɗanda suka haddace Qur'ani. Na taɓa ganin wata musabaka ta yara ƙanana da aka yi a Saudiya. Musabakan mafi ƙananan shekaru a cikinsu an zo da wata daga ƙasan Egypt ta haddace Qur'ani shekara ta 5 ne. Shekara 5 amma ta haddace Alƙur'ani. Wanda yake riƙe da ita suna tafiya tana wasanta kawai, yana hannunta a babban taro, ga gwamnan Makka, ga manya-manyan mutane suna wajen taron, amma ita ana janta tana wani abunta a gefe tana saboda irin ta karama, amma kuma daga sai ta haddace Qur'ani. So baiwa ce da kuma saita mutane akan da ɗora mutane akan saiti. To da yawa ba ma gwadawa ko kuma ba ma sa mu su gwada. Kai an samu damuwa a kanka kuma sai ka bari wannan kuskuren yake ƙoƙari ya maimaito akan naka. Idan an samu kuskure akan naka a kanka, bai kamata kuma wannan kuskuren ya sake maimaituwa akan naka ba. Shi ne gaskiyar magana.
Wataƙila kai baka samu wanda ya tsaya a kai ba, saboda a baya an samu damuwoyi da damuwoyi da matsaloli da yawa, amma a yanzu gaskiya ba mu da wani uzuri da zai hana mu sa 'ya'yanmu a harkar karatu kowane iri, ilimi na zamani da ilimi a musamman na addini. Don shi na zamani wannan bai damu ba a da matsala, mutane ba sai ka gaya musu ba ma wannan, don maslahar duniya da mutane za su samu ma wannan sun damu da shi. To yanda aka damu da shi din, da za a damu da ilimin addini ko da rabin wannan ne, to da da yawa sun fahimci addini sosai a cikin al'umma. Ban san ko kun fahimci abin da nake nufi ba. Yanda muke ba wa 'ya'yanmu kula a sha'anin karatun boko, da za mu ba su rabin wannan kulan a sha'anin karatun addini, ko mu ba wa kanmu yadda muka damu da karatun boko, mu ba wa kanmu rabin wannan a ɓangaren ilimin addini, da mun fahimci abu da yawa, da mun koyi abu da yawa. Amma yanzu aka ce sai kowa ya rubuta sunansa da Larabci a nan kafin ya fita, akwai wanda za su kwana a masallacin nan, akwai wanda za su kwana a masallacin. Amma yanzu akwai wanda za su rubuta sunansa da boko a nan ba zai rubuta ba, tsakani da Allah akwai? Kai na gaba babu. Babu wanda zaka ce masa rubuta sunanka da boko bai rubuta ba, amma ka ce rubuta sunanka da Larabci, to zai wahala ya rubuta. Nasa ma tukunna ba na wani ba, balle ka zo ka ce masa rubuta sunan wane daban wanda ba nasa ba ne sunan, to nan ka da shi da aiki babba. Ba dole sai an zama manyan malamai wanda za su hau mimbari su yi huɗu ba, su buɗe Qur'ani, su yi tafsiri, su yi kaza ba, amma dai akwai abin da ba a yafe ma ka zama jahili a kansa. Wajibin ka ne ka san wannan. Kaga mai halin yana cewa awwal ma yajibu alal mukallaf tashihu imani, summa ma'rifa ma yuslihu bihi farda aini. Farkon wajibi akan kowane baligi, ka kowane baligi aka ce ba a ware, ya gyaran imanin sai zauna mai kyau. Abu na farko kenan, al-aqidatu awwala. A bugun farko ka gyara aqida ka fiye da komai tukuna, domin idan ta samu zaka shiga aljanna ko da akwai kusakura a sauran ɓangare. Amma idan aqida tana da damuwa, duk yanda kake da nagarta a sauran babuka ba inda za a je. Da muhimmancin aqida a cikin ɓangarorin ibadu da sauran al'amuran addini, kamar kai ne a gangan jikin Adam. Duk wanda aka rasa shi da kai an rasa shi kawai, ko ba ka ba ne? Yawa, amma za a ce kila bai da hannu amma yana rayuwa, bai da kafa yana rayuwa, magana ya kare amma yana rayuwa, baya gani amma yana rayuwa. Duk wannan zai iya rayuwa, amma idan aka ce bashi da kai zai rayu? A ba zai rayu ba, zai rayu ba. To misali aqida kenan, da zaran mutum ya rasa tauhidi, to ya rasa kololuwan abin da zai masa amfani gaba ɗaya. Akan wannan aka turo annabawa, aka dinga turo su lokaci bayan lokaci. Kaga zamanin Annabi Adam alaihi salam, shi yasa ba lissafa shi daga cikin manzanni, domin kai tsaye Allah ya sanar da shi abin da zai yi. ‘Ya'yansa suna yi daga wajen babansu irin abin da Allah yake so, da suka ga baban da maman suna yi, shikenan. Har sai da aka yi ƙarni nawa? Ƙarni 100, shekara 1000, ƙarni 10 ko? Ƙarni 10, shekara 1000. Har sai da aka yi ƙarni 10, shekara 1000. To sai wasu mutane suka fara bautan abin da ba Allah ba. Saboda shi ya kawo musu wahayi akan wasu manya-manyan malamai salihan bayi da aka yi a baya, da Wadda da Suwa'a da Yagusa da Ya'uka da Nasra, waɗannan asali salihan bayi ne. To sai shaidan ya gaya mutane su cewa wannan salihan bayin bai kamata a manta tarihinsu ba, a zo a gina hotonsu, ginannen hoto da za a dinga gani, a ajiye a wuraren da suke zama da majalisunsu na ilimi, inda suke zama da suke amfana mutane, a kakkafa wa kowa nasu a majalisinsa. Sai aka kakkafa. Da zamanin waɗannan al'ummar da suka san wannan ya shuɗe, shekaru aru-aru, shedan sai ya dawo sai ya gaya ma jikokin waɗancan cewa iyayenku da kakanninku waɗannan fa suka riƙe, suke yi musu ibada, suke samun biyan buƙata, ko ba kwai shi yasa kuke zama cikin damuwa. To sai suka koma suna yin wannan, sai suka fara samun biyan buƙata. Da samun su biyan buƙata shikenan, Sai suka kama wannan suka riƙe suka bar Allah. To wannan dalilin shi yasa aka zo me? Aka turo manzo saboda me? Saboda ya kira mutane su koma zuwa ga tushe, zuwa ga asali. Amma kaga zamanin Annabi Adam ai wani ya kashe wani ma, amma ba turo manzo don wannan ba. Ana samun matsaloli daban-daban, amma babu wani manzo da aka turo shi face ana turo shi ne don ya mai da mutane zuwa ga bautawa Allah subhanahu wataala da barin shirka. Allah ya sa mu dace. Zaka wannan aqida ita ce babban al'amari da ya kamata a ce mu santa. Abu ne da ya zama wajibi da ya race auyen kowa a karon farko a ce shine abin da za mu fara fahimta. Shi yasa mai Ahalari ya fara shimfiɗa da shi. Farko abin da ke zama wajibi akan kowa, gyaran imani, inganta imani, a inganta shi ya inganta, ba sama sama yake yin sa ba shi. Harkan imani shi ana yin sa ne sosai. Amma sauran ɓangarorin rayuwa da sauran ɓangarorin ibadu, to su in kai sama sama, in dai akwai imani sosai to da sauƙi. Allah ya sa mu dace. Sannan ya ce sannan sanin abin da zaka gyara addinin ka da shi, wanda ya zama maka wajibi a kashin kanka, wanda wani ba zai ɗauke maka ba. Ya kawo misali, kaka misala wasu yami wa tahara, kamar hukunce hukuncen sanin sallah da azumi da tsarki. Wannan abu ne da ya zama wajibi a kanka a ce ka san su. To kaga wannan ba a yi wa kowa uzuri da jahilcin wannan. Ko bai zama babban malami ba, amma dole san meye hukuncin tsarki, meye hukuncin sallah, alwala da sauran waɗannan al'amura. Allah ya sa mu dace. Wannan hadisi na Abu Huraira, kamar yadda muke magana a kai cewa yana daga cikin manyan hadisi sahabbai da suka fi kowa sanin hadisi na manzon Allah. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa, wato wannan hadisi na hadisi kudusi kenan. Domin manzo Allah kaga ruwaya ce yota daga wa? Daga ubangijinsa mai girma da ɗaukaka. Irin wannan hadisin ana ce masa hadis kudusi. Amma malamai suka ce la yuta'abbadu bi tilawati, ba a yin ibada da karatunsa. Zaka yanzu ba za ka zo sallar isha bayan ka karanta suratul Fatiha, a madadin surar da zaka karanto bayan Fatiha sai ka karanto wannan hadisi misali. La yuta'abbadu bi tilawati, ba za a yi ibada da karatunsa. Tare da cewa kuma Allah madaukakin sarki shi ya faɗa. Yace mali Abdul mu'min indi jaza, bawa na mumini bayi da wani sakamako a wajena, idza qabattu safiyahu, idan na karɓi rayuwan wani zaɓaɓɓensa, abun nufi wani masoyinsa daga cikin masoyansa, baba ne, mata ce, ɗa ne, aboki ne, wani dai na kusa da kai wanda a cikin jama'a zaɓaɓɓe ne a wajenka, a ranka, a zuciyarka. To Allah madaukin sarki yana cewa bawana bashi da wani abun da zan masa sakamako da shi idan har na ɗauki masoyinsa, zaɓaɓɓensa wanda yake ƙauna, min ahli duniya, daga cikin mutanen duniya, sun mahtasabahu, sannan yayi fatan lada a cikin wannan jarabawa da na masa, illa aljanna, babu abin da zan saka masa da shi face me? Face gidan aljanna. Da haka kina rashi da ake yi, idan mutane suka yi fatan lada a cikin wannan rashi, haƙuri da fatan lada yana sa mutum Allah subhanahu wataala ya bashi sakamakon wannan haƙuri da wannan rashi da wannan juriya da me? Da gidan aljanna. Irin wannan ya kamata mu dinga gaya mutane idan aka yi mutuwa. Mutum ya rasa masoyi mata, ya rasa masoyi baba, ya rasa masoyi ɗa, ya rasa masoyi amini. Irin wannan za a gaya masa yi haƙuri, juriya. Idan kai fatan lada a cikin wannan abin da ya same ka na wannan musiba, to baka da wani abin da Allah zai saka maka da shi. Allah ne ma faɗa da kansa, illa aljanna, face gidan aljanna. So kenan kaga hanyoyin da za su iya sa mutane su samu gidan aljanna hanyoyi ne waɗanda suna da yawa. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am. Malami ce daga cikin wannan hadisi akwai fa'idoji. Daga cikin su al-isharatu ila af'alillah, an yi nuni zuwa ga ayyukan Allah. Domin ya ce idan na karɓi rayuwan wani masoyinsa, kenan wannan aiki ne nawa? Aiki ne na Allah subhanahu wataala. Lalle ne hakika Allah madaukin sarki mai aikata abin da yake so ne, wa alu lima yurid.
Duk da haka ya zama wajibi mu sani ayyuka na Allah madaukakin sarki kowanne ne idan ya alheri ne. Babu wani aikin da Allah yake a ce wannan aikin Allah ya yi mana sharri ne. In dai Allah ya yi mana wani abu ya same mu, to alheri. Ko da zahiri ana ganin abun kamar sharri ne, amma Allah alheri yake nufi da mu idan abu ya same mu. Ta ba ta mun gane. To haka shi yasa ma ba a jingina sharri zuwa ga wa? Zuwa ga Allah subhanahu wataala. Alheri ake jingina wa Allah, amma ba a jingina wa Allah ne a sharri. Malamai suka ce sharri idan ya faru, to yana faruwa ne akan abubuwan da ya afka a kansu, amma ba aikin shine sharrin ba. Ga abin da ya faru za a iya cewa sharri ya faɗa kan kaza, abu kaza sharri ya faru da shi, abu kaza kaza ya same shi, amma ba aikin ba ne sharri. Ina fata mun fahimta. Wataƙila da misali za mu fi ganewa. Idan Allah madaukakin sarki ya kaddara wa mutum abin da baya so, kaga wannan abin da baya so da ya samu mutum zuwa gare shi, shi sharri ne ya same shi. Amma yana iya yiwuwa abin nan da Allah ya kaddara a sababinsa akwai wasu alhairai da Allah subhanahu wataala yake nufi da wannan bawa. Yanzu muna cikin damuna, idan aka tsula ruwan sama ya yawa, wani yana murna zai je huda, gonarsa za a yi haro, gonarsa za a yi shuka, ko ba haka ba ne? Gama garin mutane suna murna da me? Da samuwan wannan ruwan da aka zuba. Amma wani yana can yana kuka saboda katangarsa ta rushe. To shin aikin wannan ruwan saman, aikin da aka yi shi ɗungurgun ɗinsa shine sharri? A'a, nisba ce ga wanda abun ya same shi, sharri shi ya faru da shi. Zaka ba za mu jingina cewa aikin Allah sharri ba ne. Aikin Allah alheri ne, amma ga wanda abun ya auku gare shi yana iya yiwuwa a ce wani sharri ya faɗa gare shi. To har shi har wannan sharri ne ta wata fuska, kuma alheri ne ta wata fuska. Ai jarrabawa ce, kuma Allah ya alƙawari a cikin jarrabawa da ke samun mutane a samu lada. Domin ya alƙawari dama jarrabawa za su same mu. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah. Ko da abun bala'in ne ma ya same ka, to lallai Allah ba yana nufin ka da sharri saboda wannan musibar da ta same ka ba ne, yana nufin ka da wani alheri. Mutuwar da aka maka ba daɗi da zafi da ƙuna a ranka, amma kaga a sababinsa kana iya samun ladan da mutum zai shiga gidan aljanna da wannan abu. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am. Ala kulli halin ba a jingina sharri zuwa ga wa? Zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma dan adam godiya yake ma Allah ala kulli hal. Kullum kace alhamdulillah ala kulli hal. Godiya ta tabbata ga Allah akan kowane yanayi da ya same ka. Yanayi mai daɗi da yanayi mara daɗi, domin dukansu daga Allah ne. Dukansu daga Allah ne. Ubangiji subhanahu wataala shi yake kaddara su gaba ɗaya su faru, amma ba za mu jingina cewa Allah mai sharri ba ne. Abin da nake nema mu gane kenan. Allah ya yi sharri, gidan wani ya rushe, Allah ya yi sharri, wani ya yi kaza. A'a, ba za a faɗi wannan. Sai mu ce godiya ta tabbata ga Allah bisa jarrabawa kaza da ta same ni, alhamdulillah. Ina yi wa Allah godiya domin akwai wani alheri da yake nufi da ni wanda ni ba san shi. Hadisi na gaba, hadisin Ummu na Aisha, Ummu Abdullah radiyallahu anha, annaha sa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an ta'un. Ta tambayi manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata a gare shi game da annoba. Annoba shine wani abin da zai faru wanda zai zo ya game wasu jama'a, a sababinsa ya dinga ɗaukar rayukan mutane da yawa. Musamman wasu ciwuka, kamar yadda ake samu wani lokaci a ce wata cuta ta zo wanda sababinta za ta dinga ɗaukar rayukan mutane. Kamar me? Kamar a ce amai da gudawa, irin wannan ciwuka. Ko wani daga cikin irin waɗannan abubuwa da za a ce ya zo a sanadinsa mutane suna ta mutuwa, to sunansa annoba. Ummu Aisha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da wannan. Ya kamata mutane su yi ta'amuli da shi in ya faru? Domin ka sani cewa babu wani abun da shari'a ta barka kai yanda ka ga dama, komai an riga an tsara ma abun da zaka yi. Shi yasa ta shiga ka ban daki an ce ga yanda zaka yi. Haka Yahudawa suke faɗa wa sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani irin addini ne? Komai wai sai an gaya muku yanda za ku yi har a shiga ban ɗakin ma. Wanda yana ganin wanda shiga ban ɗaki ya buƙata ka ce ta kanka. Dan me yasa ba za barka ka yanda za ka yi ba, a ce ma amma za ka shiga da kafan hagu, Za ka yi addu'a kafin shiga, in ka shiga ga yanda ake so ka tsuguna, kar ka kalli alƙibla ka juya mata baya, duk ga yanda ake so ka yi. Godiya ta tabbata ga Allah bisa ni'iman wannan addini na musulunci wanda ya koyar da mu komai. Shi yasa ake so komai ka tambaya in ma baka sani ba. Yaya ake yi dan kar ka yi abu bisa jahilci. Allah ya samu dace. Ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da ta'un. Wa akhbaraha, ya bata labari annahu kana azaban yab'asuhu Allah ta'ala ala man yasha. Wata azaba ce da Allah ta'ala yake aiko ta ga wanda ya so ya sama, sai abu ya same shi. Fajalahu Allah ta'ala rahmatan lil mu'minin. Amma Allah ya sanya shi ya zama rahama ga masu imani. Inda ya samu mai imani to yana zama rahama ne gare shi. Walaysa min abdin yaqa fi ta'un, babu wani bawa da zai fada cikin wata annoba, wa yamkusu fi baladihi, ya zauna a garinsa sabiran yana mai haƙuri, mutasiban yana fatan lada, ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu, yana sanin cewa babu wani abin da zai faru da shi a rayuwa face abin da Allah ta'ala ya kaddara masa. Illa kana lahu mithla ajri shahid, face ya kasance gare shi, wato koda wannan ya zama shine sababin mutuwarsa, za a bashi lada kamar ladan shahidi. Ma'ana wannan mutuwar tasa za ta zama kamar mutuwar shahidi ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya irga ash-shuhada, shahidai, daga cikin su yasa at-ta'un wal maqtun. Ko at-ta'un shine wanda wato annoba ta kashe, da wanda mummunan ciwon ciki ta kashe, da wanda gini ya faɗo a kansa ya mutu, da wanda ya nitse a cikin ruwa, duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa su daga cikin mai shahidai. Zaka wannan ɗaya ne daga ciki. Duk wanda zai yi wato annoba za ta same shi, sai ya haƙuri a sababin faruwan wannan annoba, ya zauna a garinsa ya haƙuri. Wanda yake nuna wa kenan idan kana cikin gari annoba ta faru ba ya fita, ba me ba ya fita. Ciwo ya shigo Kumo, Allah sauwaka, to duk garin Kumo kowa ya zauna a gari kada ya fita. Zaka ya kamata a hana mutane fita. Ba mai tafiya Gombe, ba mai tafiya Billiri, ba mai tafiya Kaltungo, ba mai tafiya ko ina, kowa ya haƙuri a zauna a gari. Duk wanda ya zama sababin mutuwarsa ya shahada. Dan me? Saboda idan ka fita zaka yada. Shi yasa koyarwar musulunci, idan annoba ta faru a gari, na gari kare ya fita, wanda yake wajen gari kuma fa kare ya shiga. Yau wannan shine abin da zaka ga jami'an kiwon lafiya suke ƙoƙarin tabbatar da shi, wanda mu shekaru dubbai sanannen abu ne a wajen manzon Allah tsira da mutum Allah sabbata a gare shi addini. Amma yau inda za ka kafa wata doka akan wannan, sai ga wani yana cewa an takura mana, shugabannin nan banda cutar mutane ba abin da suke, idan ka zauna wa zai baka abin da zaka ci da sauransu. Shari'a ce tace ka zauna kar ka fita idan annoba ta shigo gari, kar ka fita. In ta zama sababin mutuwa to shahada ce wannan mutuwan da idan Allah. So wataƙila ba za ka ɗau makami ka tafi jihadi ba, amma Allah ya hore hanyoyin shahada da yawa. Wannan zai iya zama ɗaya daga ciki. Idan kuma kai kana ganin baka kamu ba ne, za ka gudu daga garin wai don kar ka kamu, to ba a gudu daga kaddaran Allah, sai ka gudu ka fada cikin wata musiba. Allah ya ce alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum. Baka gani ba ne labarin wasu mutane su 1000 suka fita, dubbai ne ma ba 1000 ba, wasu malamai suka ce sun kai mutum 4,000. Me yasa suka fita? Saboda jin tsoron mutuwa, saboda wata annoba ta shiga gari, da yawa daga cikin jama'a garin sai suka gudu wai kar mutuwa ta same su. Hadar al-maut, saboda tsoron mutuwa. A inda suka gudu fa qala lahum Allah mutu, Allah ya ce da su mutuwa same su, suka mutu ne. Summa hayahum, sannan Allah ya raya su suka tashi. Ina dai mutuwar kuke gudu, to kun mutu yanzu gashi an tada ku ne domin ku tabbatar da cewa babu mai gudu daga kaddarar Allah, babu mai gudu daga ikon Allah. Zaka shi yasa idan abu na faruwa a gari ayi ƙoƙari a nisu, in dai abin da ya shafi ɓangaren annoba ne. Amma idan labari ya zo na wani abun tashi hankali yana zuwa, to jama'a sai su nemi ta inda za su kauce wannan tashin hankali. Ko ba haka ba ne? Da ba za ce jarumta ba ne. Ba ma ba mai da alborosai suna faruwa daga gabashin gari, sai ta jama'a mu jira. Ko? Eh to a'a, a nisu tukunna a gane ta ina za a fita dai, kar a yi karo da abu. Domin lokaci abun tashin hankali idan ya zo sai mutane su kasa nutsuwa, wani sai ya tafi inda abun yake ma su je su yi karo da shi a can. Allah ta'ala ya samu dace. Ina ga lura da yanayin lokaci ya riga ya matso, Kamar ya kamata mu tsaya akan wannan hadisi domin kar mu shiga na gaba wajen bayani akan sharhin, sai zama ba dole mu iya bayani akan sa ba saboda yanayin lokaci. Wataƙila za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, abin da ya zama kuskure cikin bayananmu muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuma ya yafe mana. Kamar yadda aka sani, yau ranar Lahadi akwai kuma bayan sallar isha zaure daga cikin zaurukan da ake karatu yau a cikinsa, wanda shine zaure na ilimin a tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka sani, wanda sarkin malamai Malam Gurama a yake gabatarwa. Karatun yau ma yana zauren ilimin tarihin Annabi tsira da mutum Allah tabbata gare shi, wanda aka fara karatu daga tushe, an ɗauko daga ƙasa, daga littafin Khulasa ko Khulasa Nurul Yaqin. Karatun yana nan kuma insha Allah ta'ala za a yi shi, da fata a halarta kamar yadda aka saba domin fa'idantuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu a cikin dukkan al'amura. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.